Assalamu alaikum. Shin kun taɓa tsayawa kun yi tunani a kan gashin kanku? Gashi babban ado ne da kowa ke alfahari da shi, amma tambayar farko ita ce, mene ne ma gashi a ainihi? A fannin kimiyya, gashi wani sinadari ne mai tauri da ake kira keratin. Shi wannan sinadarin irinsa ne ke kafa ƙusoshin yatsunmu, wato faratanmu. Jikin ɗan Adam yana cike da gashi kusan ko'ina, banda wurare ƙalilan kamar tafukan hannunmu da na ƙafafunmu.
Ta yaya kuma aka samu gashi, kuma ta ina yake fitowa? Gashin ɗan Adam yana girma ne daga cikin fatar jiki ta hanyar wasu ƙananan ramuka na musamman da ake kira hair follicles. Tun muna cikin mahaifa, jikinmu yake fara kafa waɗannan ramukan gashin. Suna tura sabbin ƙwayoyin halitta sama yayin da tsofaffin ƙwayoyin ke mutuwa kuma suke taurare. Waɗannan tsofaffin ƙwayoyin da suka mutu su ne gashin da muke gani kuma muke askewa ba tare da mun ji zafi ba. Ko kun sani, matsakaicin mutum yana da gashi guda 100,000 zuwa 150,000 a kansa, kuma yana girma kusan santimita 1 zuwa 1.5 kowane wata. Kullum muna rasa gashi aƙalla guda 50 zuwa 100, kuma wannan abu ne na al'ada. Gashi yana bi ta matakai uku na rayuwa: anagen, wato lokacin girma, catagen, wato lokacin sauyi, da kuma telogen, wato lokacin hutawa kafin gashin ya zube don wani sabo ya fito.
Idan ka duba duniya, za ka ga launukan gashi sun bambanta da yawa. Ta yaya hakan ke faruwa? Wannan yana da alaƙa ne da wani sinadarin launi a cikin jiki mai suna melanin. Idan jikinka yana samar da nau'in eumelanin mai yawa, gashinka zai kasance baƙi ko ruwan ƙasa, kamar yadda yawancinmu muke da shi a nan Afirka. Idan kuma yana samar da pheomelanin, gashin zai kasance ja ko mai ruwan gwal. Iyayenmu ne ke ba mu wannan tsarin ta hanyar gadon ƙwayoyin halitta, wato genetics. Daga ƙarshe, me ya sa idan mutum ya girma gashi yake komawa fari, wato furfura? Yayin da shekaru ke ja, waɗannan ƙananan masana'antu da ke cikin fatar kanmu masu samar da sinadarin launi, wato melanin, suna fara gajiya da tsufa. Idan suka daina aiki, gashin da zai riƙa fitowa ba zai samu kalar da za a shafe shi da ita ba, sai ya fito fari tas. Wani lokacin kuma yawan damuwa, wato stress, ko rashin lafiya na iya sa waɗannan masana'antu launi su daina aiki tun muna matasa, shi ya sa ake ganin samari da furfura.
Kuna son gina suna da martabar kasuwancinku? Hikima Integrated Solution ne mafita. Muna yin digital and large format printing, branding, banners, flyers da corporate gift na zamani. Inganci, sauri da farashi mai sauƙi, Hikima Integrated Solution ne mafita.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.